Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́.
Wayo Allah, wayo Allah. Wani ɗan Fulani ce ake rangiɗo lamiɗo ala raini.
Kai!
Ala raini lamiɗo.
Kai, Alhaji Garba.
Ya gaba da mai dada, Allah karba mana sharrin mai dada.
Masu ƙoƙarin su shigo gidan da aka gama ginawa, wato gidan bene, Allah ya hana su a Kano.
Kabiru, abin da ya kamata mu mai da hankali a kai guda ɗaya ne.
Baka an samu wannan addu'a ba, Alhaji Garba.
Kana da yawan jawo matsala, ka yi a hankali Kabiru, ka saurare ni.
Na ce gidan da aka gina na bene wasu ke ƙoƙarin su shigo a Kano, Allah ya hana su.
To maka tambaya?
A bana buƙata.
A'a, ai tambaya kai ka daure kai ma ne maka.
To Alhaji Garba, kai mai ɗan sauƙi sauƙi.
An fara ta Ƙoƙi.
To.
Mu tafi Dawanau.
To.
Mu koma Dala.
A'a.
Shigo Ƙofar Nasarawa.
To.
Mu tafi Ɗan Agundi.
To fa.
Mu tafi Gwale.
Ka Alhaji, ni fa na gaji, yawon yayi yawa.
To gaya maka iya nan, ka je ka ƙirga min gidan attajirai, kaso 7 suna lahira.
To Alhaji Garba.
Kaso 3 ne suke duniya, Kabiru. Kowa ya gama
Wa'azi kake yi, sai ka je ka koma kasuwa.
To aka in ba wa'azin ne maka ba za ka kiyaye ni ba.
To ai waɗannan mutanen ne an ce gidan suke so su shigo, ko ba nasu bane.
Ai gida nawa aka gina aka fita, yaran gidan suka aure, matan gidan suka tare a gidan, suka gaje gidan.
Abin da kake so a yi mana kenan?
Ai ba ni nake so ai ba, haka Allah yake ikonsa Kabiru, dan isa ma tun kana raye ka dinga sadaka kana kyauta. Eh, ka daina kallon wannan duniya a matsayin abin rigima, baka ji abin da yaron Alhaji yace ba ne?
Me ya faru da yaron Alhaji?
Yaron Alhaji ne da matar Alhaji, matar munafuka, yaron Alhaji munafiki.
Aha.
Idan Alhaji ya tafi fatauci, yaron Alhaji ya tare a ɗakin Alhaji.
Me yake yi?
In ya zo ya dinga zara ido yana kai da Allah fita daga nan, wa ya ce ka zo nan?
To fa.
Eh, idan ya kau da kai sai ya ce sha sha sha, ai shaurana ne. Kana nan kana wahalar neman kuɗi gari gari, ka gama tara kuɗin ka bar mun goran.
Subhanallahi.
Kai da nema ni da goran zuma, ka gama haukan kan ɗebe zuman, sha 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 uban yan nema.
Za ku ji cewa a cikin jerin gajimaren gamo da gajeren lokacin da ƙasa ke ƙorafi da ƙulli. A zamanin da ƙwaƙwalwa ke ƙin karatun ci gaban da aka samu ƙarƙashin mulkin shugaba Tinubu. Garba Kore ya ce tun da koyar da karatu sai da tuni. A sani jagorancin shugaban ƙasar Tinubu ya zama tafarkin da ya canza tarihin Najeriya a halin yanzu. Da haka ya ce akwai buƙatar a ringa masa addu'ar samun nasara domin ita ce ƙahon da ke da tafarkin alheri a cikin rayuwa. Ita ce garkuwar da ake rufe maƙogaran masifa kowace iri ce. Fitila haskaka hanyar shugaban da ke da niyyar gyara irinsa.
To mai girma tsohon shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan Kano, a shugaban hukumar jirage na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, da shi da mai girma DSP Barau, mataimakin shugaban sanata na ƙasa a Najeriya. Sun yi takakkiya kamar yadda jiya muka yi bayani, mai girma Badaru ya ja tawaga ta gwamnatin tarayya sun tafi fadar a Madina don sallar gawar mai girma Alhaji Aminu Ɗan Tatako.
Allah ji ƙanshi.
Allah kai mar gafara.
Wato Kadimul Islam da ake kiran baba da gaske ne.
Kadimul Islam ba gudu ba ja da baya akan ibada, akan shidima, akan addinin musulunci da jin kan yan uwa da abokan arziki na kusa da na nesa.
Da dai wani ya turo sako a kansa da kanka.
To.
Ya ce tun da yanzu an sauke shi a jam'iyya, sai ka sai katotan carbi ka bashi ringa lazumi.
To ai kan ya ce masa ya dama muna da shi. Ai mu Allah muka sa a gaba daman, ba wani ƙato ba.
An ce yanzu ne kuke da lokacin nafila tun da an kore ku.
Eh, ba komai da ma muka tsaya da rai. Ai mun gode Allah ba da muka tsira da rayuwar mu.
Kai na baba, kai na baba.
To mutum nawa aka binne, shi kansa yanzu ba sutura ya tafi ba.
Gaskiya.
To Allah ba da lada Abdullahi Umar Ganduje da mai girma sanata Barau, abin da kuke yi na ibada irin wannan Allah ya saka da alkhairi.
Allah ba shi Kano sanatan nan.
Muna godiya, Allah ka bashi Kano. Muna godiya, Ubangiji ya ba da ladan ibada, Allah ya ba da ladan zumunci da aka yi.
Masu ƙoƙarin su shigo gidan da aka gama ginawa, wato gidan bene, Allah ya hana su a Kano.
Kabiru, abin da ya kamata mu mai da hankali a kai guda ɗaya ne.
Baka an samu wannan addu'a ba, Alhaji Garba.
Kana da yawan jawo matsala, ka yi a hankali Kabiru, ka saurare ni.
Na ce gidan da aka gina na bene wasu ke ƙoƙarin su shigo a Kano, Allah ya hana su.
To maka tambaya?
A bana buƙata.
A'a, ai tambaya kai ka daure kai ma ne maka.
To Alhaji Garba, kai mai ɗan sauƙi sauƙi.
An fara ta Ƙoƙi.
To.
Mu tafi Dawanau.
To.
Mu koma Dala.
A'a.
Shigo Ƙofar Nasarawa.
To.
Mu tafi Ɗan Agundi.
To fa.
Mu tafi Gwale.
Ka Alhaji, ni fa na gaji, yawon yayi yawa.
To gaya maka iya nan, ka je ka ƙirga min gidan attajirai, kaso 7 suna lahira.
To Alhaji Garba.
Kaso 3 ne suke duniya Kabiru. Kowa ya gama
Wa'azi kake yi, sai ka je ka koma kasuwa.
Kowa ya gama gidan ya mutu. To aka in ba wa'azin ne maka ba za ka kiyaye ni ba.
To ai waɗannan mutanen ne an ce gidan suke so su shigo ko ba nasu bane.
Ai gida nawa aka gina aka fita, yaran gidan suka aure, matan gidan suka tare a gidan, suka gaje gidan.
Abin da kake so a yi mana kenan?
Ai ba ni nake so ai ba, haka Allah yake ikonsa, Kabiru. Dan isa ma tun kana raye ka dinga sadaka kana kyauta. Eh, ka daina kallon wannan duniya a matsayin abin rigima. Baka ji abin da yaron Alhaji yace ba ne?
Me ya faru da yaron Alhaji?
Yaron Alhaji ne da matar Alhaji, matar munafuka, yaron Alhaji munafiki.
Aha.
Idan Alhaji ya tafi fatauci, yaron Alhaji ya tare a ɗakin Alhaji.
Me yake yi?
In ya zo ya dinga zara ido yana kai da Allah fita daga nan, wa ya ce ka zo nan?
To fa.
Eh, idan ya kau da kai sai ya ce sha sha sha, ai shaurana ne. Kana nan kana wahalar neman kuɗi gari gari, ka gama tara kuɗin ka bar mun goran.
Subhanallahi.
Kai da nema ni da goran zuma, ka gama haukan kan ɗebe zuma, sha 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 uban yan nema. Ka ji, Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
Yaro nawa ne yake wa Alhaji gwalo?
Gaskiya ne.
Wallahi in kana zungura ta yi na kwakulo abin da ba za ka sa ba.
Haya Alhaji Garba. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya samu lambar yabo mafi girma ta ƙasar St. Lucia.
Don Allah kai haƙuri Kabiru, manta nake nema ne. Ya samu babban lamba ta wannan ƙasa mai albarka, Kabiru.
Wai amma me aka kalla aka bashi?
Wallahi abin da yake kawa na ci gaba a ƙasa, su suna kallon ai wahalar da ake, Kabiru.
Duk Najeriya an ce kun bata tsarin fari fa.
To ai wannan dan adawa ne yake wannan maganar. Mu da muke son daidai, muke kan daidai, ai muna yabo.
Eh.
Muna godiya da wannan ƙasa mai albarka. To 'yan Najeriya, ina masu gangan ko kuna ji fa?
An ce kai kaɗai ne ka fi kowa ƙaunar Tinubu a Najeriya a halin yanzu, domin kullum sai ka faɗi alherinsa.
Ni ne nake da bakin magana ta wace ta fito sarari. Wani ko rediyo ka samu ai ba zai iya magana ba, Kabiru. Wani yana nan yana ya da dihu ya da dihu, Allah ka taimaki Tinubu. Eh, mutum nawa ne a soro suke roƙon Allah ya taimaki Tinubu, Kabiru?
Anya a wannan zamanin ku, Alhaji Garba?
Wallahi kullum sai an roƙi Allah ya taimaki Tinubu, kullum ne wannan.
Wasu kuma sai sun addu'a Allah ya kaɗas.
To ai ba ruwan Allah da wannan. Mu mutanen Kano ba ma mummuna addu'a sai kyakkyawa, Kabiru. Ita muka iya, ita muke yi. In mun rasa ruwa mu ce Allah ka ba mu ruwa.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu zai ba da tallafin karatu a Najeriya ga ɗaliban yankin Karibiya. Aka ce ka zo na tsarin neman suna, in ji 'yan adawa.
Ba neman suna bane, duk shugaba yana irin wannan saboda yana tuna da kwanan nan ya je wata ƙasa ya ɗebo 'yan ƙasar nan ya ce su da Najeriya.
A je wani tsibiri kawai a kai musu tallafi, Alhaji Garba.
Na ce maka ba kwanan nan Tinubu ya je ya ɗebo wasu 'yan ƙasa ya ce a da da su ba ana yaƙi.
Gida bata ƙoshi ba ana ba dawa dama.
Ka saurara, ya tambaya ne maka, an yi haka ko ba a yi ba?
Ba na garin lokacin, ina Nijar.
To ni ina nan na gaya maka kuma ya je wata ƙasa ana yaƙi ya da 'yan Najeriya gida Najeriya. Mene laifi in ya biya kuɗin makarantar wasu mutane, wasu yara ɗalibai da suke wata ƙasa? Su ba 'yan Najeriya ba ne, ba su da 'yanci?
Gaskiya.
To wannan abin shine fa shugabanci, shine adalci. Tinubu Allah yana tare da shi, mu muna tare da shi, in Allah da zai nasara a rayuwarsa Tinubu.
To amma fa na iya cewa bayan tiya akwai kwakwadi ba.
To a ina aka yi kwagudumar?
Jam'iyyar PDP ta ce ta gane haɗin kai ne zai kai ta ga matakin nasara, in ji Bukola Saraki. Na ce
Sun koma faɗar annabi kenan.
Aha.
Ai dama shi kiyanci ne, ba su man su bar faɗar annabin su sha kashi. An wannan ya ɗau faɗar annabi ba ma ja da shi, mune musu fatan alkhairi.
Eh, za su haɗe kai, sun koma mutanen Garba.
An dai kan ya haɗu sun huta. Ko ba komai za su samu sauƙi ko mun kada su za mu yafe.
A haɗin kan PDP tashin hankalin APC ne aka ce.
Kaga ko mun kada su za mu yafe musu in dai kansa a haɗe ki. Amma kan ina rabon muka kada su, wallahi ya mun musu duka, ya mun kamo kowa mun ɗaure.
Kai Alhaji Garba, dama an ce abin da kuka shiri kenan.
A ai lokaci ne, in baka gode Allah ba ai Allah ne yake yin azaba, Kabiru, ba dan adam ba.
To fa.
In ka ganka a kurkuku Allah ne, in ka ganka a tudu Allah ne.
A'a, in ya gan shi a kurkuku dai, Alhaji Garba, me ya ɗan da kurkuku ana zaune kalau.
Mu je kan Christopher Musa, Kabiru. To mu je Abuja.
Sabon shugaban jam'iyyar APC Dolar dan mutanen Borno ya ce ba sa tsoron haɗewar 'yan jam'iyyar adawa a Najeriya, APC ta yi abin a gani.
Eh, na gani, na gani. Na gani. Bayan haka ma kuma ya godiya ga Allah, ya godiya tsohon shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje.
Ko ya ce za su yi koyi da abin da ya ɗora.
Ya ce abin da i ba a taɓa yi ba a Najeriya. Sabon shugaba, sabon mai adalci. Ya ce Ganduje ya yi abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya. Ya yi alkhairin da ba a taɓa yi a shugabancin siyasa ba. Ganduje ya dawo da gwamnoni, Ganduje ya ci zaɓen gwamnoni, Ganduje ya dawo da sanatoci, Ganduje ya dawo da 'yan majalisar wakilai, Ganduje ya dawo da 'yan majalisar jiha. Aka ce a tafi Kano abin misali ne. Ganduje ya yi goma ta arziki kuma ya sauka lafiya. Suka ce za mu yi koyi da Ganduje, abin da ba mu iya ba ma za mu je Ganduje ya koya mana. Sai na yi tafi da ni da matata.
Ni dai Alhaji Garba, zan ga yadda za a yi mai keke tsere da mai mashin.
Mai mashin ya yi faci mai ya kare, mai keke ba ya zo ya wuce shi ba.
To ai gangamin jam'iyyar nan fa ta 'yan adawa damun kauri ne, ko kuma an ce kuna tafiya kan tsarin tsala.
Kaga mun tanade su, wallahi mun tanade su, Kabiru, a zo a buga.
Da wani irin tsari?
Da goma ta arziki.
Amma dai ba tsarin hatsari a cikin tsarin ko?
Ba abin da ya kawo haɗari ciki, kalau za su tafi, kalau za mu tafi.
Kada dai ku haɗa su da wannan hukuma mai dagin eh.
A'a, kowa ya saci kayan Najeriya ya dawo da shi, ai muna nan muna roƙo a dawo da su.
Kai, Alhaji Garba.
Mutum ɗaya ya saci kuɗin da ba zai ci ba, ba zai iya sha ba.
Na ce wanda gauta ne ba ja ba, Alhaji Garba.
Kowanne gauta ja ne, amma wani bai gama ja ba.
Eh.
Eh, Kabiru.
Rundunar sojin Najeriya a ƙarƙashin Operation Fansan Yamma.
Ka saurara, Kabiru.
To.
Sarkin yaƙin ƙasa Christopher Musa.
Na'am.
Sarkin yaƙin kudu, sarkin yaƙin arewa Christopher Musa. Ɗan Kaduna mai goma ta arziki, sarkin tsaro, jami'in tsaro suna gode ma, mu 'yan Najeriya muna gode ma.
Hanni?
Kowa ka ji na wayo Allah, mai laifi ne, Kabiru. An gwagwarmaya, sarkin yaƙi, a buga a barka dole, ko ana so ko an magudi ba zai taɓa ka ba bare sharrin ɗan adam. Christopher Musa.
Ko dai an ma sadakar bindiga ne, Alhaji Garba?
Kabiru, ka saurara in zuga sarkin yaƙi, ni wannan tsaro da ake mun, ni ina jin daɗin wannan tsaro da ake yi.
Eh, na tsaro baka iya zuwa Abuja a mota kullum, sai dai kawo jirgi kamar wani tsuntsu.
Da sauri nake yi, jinjina ga sarkin tsaro mai girma Malam Nuhu Ribadu.
Na'am.
Jinjina ga Christopher Musa, jinjina, yau ya kashe ungulu. Christopher Musa ya gama da ungulu. Ungulu kin daɗe kina ta'adin 'yan tsaki.
Wato dai suna ƙoƙari, kallo ne wasu ba sa yi.
Kabiru, ka bari mu faɗi gaskiya, ka san wani abu ma da zai burge ka?
A'a.
Christopher Musa fa ya fusata, ka san abin da yi?
A'a.
Bayan ya gama da 'yan ta'adda jiya, ya yi musu dugu-dugu.
Wato Operation Fansan Yamma a jihar Zamfara kenan.
A jihar Zamfara, kana ji?
Ka san ɗan ta'addan nan mai dada.
Mai dada shine nake ce maka.
Ya daɗe yana ɗauka adda da kurada yana yin kundatsa.
Wayo Allah, wayo Allah. Wani ɗan fala na ce ake range ɗo lamiɗo ala raini.
Kai!
Ala raini lamiɗo.
Kai, Alhaji Garba.
Ya gaba da mai dada, Allah karɓa mana sharrin mai dada. Kabiru.
Na'am.
Bayan wannan Christopher Musa ya wata takakkiya, ya je wata jiha ya kama wani kamfanin mai na alguz na gangan.
Ba da abin sadaka a gaya ma inda labarin yake.
Eh, ai kowa san ni ba bature bane. Garba Kore baya ɓoye rahin sanin sa, me abin zafi a ciki?
Rundunar sojin Najeriya.
Yawwa, Kabiru.
Wato rundunar sojin ruwa.
Sojan ruwa.
Sun gano wata matatar ɗanyen mai ta jabu.
Suka kama gurin gaba ɗaya.
Wato a ƙaramar hukumar Ogoni da ke ja a Anambra.
Wani daji aka je aka dankara gurin ta'adi.
Subhanallahi.
Sojoji sun yi aiki. Kaga sojojin nan, dan Allah malaman Najeriya ku yi musu addu'a.
Ina abin sadaka?
Dan Allah dan Annabi ku yi musu addu'a. Ƙasar nan ta kusan koma cikin hayyacinta.
Ka ce shugaba Tinubu ya kawo abin sadaka.
Christopher Musa, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Nan ba ya gama tun da ya ce Christopher Musa ya tsara tsaro.
Wani ya ce Alhaji Garba kana da alaƙa da sojojin nan, dan Allah kai mai hanya ɗauke shi soja ko ɗan ƙarami ne.
Ni ba sojan ma da na sani ko guda ɗaya.
Eh.
Ni magana nake yi akan ƙasata, ni ɗan kishin ƙasa ne, Kabiru.
Na'am.
Najeriya ita ce uwa, ita ce uba, a nan kakana dubu ya zo, a nan kakana dubu aka samar da shi. Iya binciken duniya ni kaɗa ne cikakke, kaɗa ɗan uwan fulanin daji.
Haɗa sa Fulani yare.
Wallahi wallahi, duk asali na ba wanda ya zaka wani gari. A Kano yake, a Kano aka samar da dangi na, a nan aka samar da ni.
Ka ce asalin ku burbushe da zamburbura.
Ana tabbatar da tsaro, Kabiru, Najeriya tana koma cikin hayyacinta, duk mai laifi yana gudu, soja ina bin sa, in kasa gode wa Allah, in kasa gode wa sojan Najeriya, Kabiru.
Na'am.
Yanzu fa kace ta sama nake bi, in kasa kalau take ba in bi ta ba.
Na baba, na baba, to da me zaka rufe?
To muna kira ga 'yan Najeriya, aiwa Christopher Musa addu'a. Aiwa Christopher Musa ɗan Kaduna mai zuciyar
A dinga haɗowa da abin sadaka, Alhaji Garba.
Ɗan kishin ƙasa, aiwa masu girma Nuhu Ribadu addu'a, aiwa Tinubu addu'a, mai girma minista Badaru, mai girma Matawalla, a taya su da addu'a, suna aiki fa a ƙasa, suna aiki fa a ƙasa. Kai Kabiru.
Na'am.
Bari in gaya ma wani abu, Kabiru, hakan ƙasa sai diga.
Tofa.
Wallahi saran itace sai gatari.
Eh.
Shiga ruwa sai kifi, tashi a sama sai dai shirwa, kana ji, Kabiru?
Ina jin ka, Alhaji Garba na baba.
Dole ɗan wannan ki waɗannan jigajigai dole mu yi musu addu'a, Allah ka taimake su tabbatar mana da tsaro a Najeriya, ba gidajen su.
Wata rana ai ma kyautar bindiga.
Wallahi Kabiru, ko ba a ban bindiga ba, a danka min harshashi a hannuna.
Eh.
Ko jifa na ide.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.